احترم الشيخ وبجله ولا تنس له فضلا وأعلن في الملا.
Haka malamai suke da matsayi a cikin al'umma. Wannan ba shi yake nuna malami ma'asumi ba ne, ba shi yake nuna malami baya kuskure ba. Malami zai iya kuskure, sawa'un kuskuren ya zama babba ko ƙarami. Kuskurensa ba shi zai cire masa wancan matsayi ba, wancan matsayi ne Allah ya bashi. Sai kai ta'amuli da kuskurensa a matsayinsa na shi mutum ne, amma wancan matsayi kuma da Allah ya bashi kada ka haramta masa shi. Kada ka saki bakinka wajen zagin shi da ɓacin shi da aibata shi, wannan ba daidai ba ne. Kuma ka sani yin haka ba wai shi malamin kawai ka cuta ba, ka cutar da al'umma ne, ka cutar da addinin. Saboda abin da yake tattare da shi na ilimi, kana ƙoƙarin ka hana mutane sauraron wannan ilimin da yake tattare da shi. Kaddara ya yi ba daidai ba, kaddara ya maka ba daidai ba, wannan kada ya sa ka salwantar da haƙƙin al'umman da yake tattare da shi, shi ne ilimin da Allah ya bashi. Domin sukar malami ba shi kaɗai abin zai shafa ba, har waɗanda suke amfanuwa da shi abin zai shafe su. Za mu ga magabata daga cikin misali da zan baku, Imamun Nasa'i, kowa yana jin sunan rawahun Nasa'i, sunan shi Ahmad ibn Shu'aib. Lokacin da yake neman karatu sai ya je majalisin Al-Harith ibn Miskin, ɗaya ne daga cikin manyan malaman hadisi a zamanin, amma yana da zafi, baya ragawa. In za ka zo karatu gurinsa ba zai amince ba sai ka kawo tazkiya, ka takarda daga wasu malamai sun ce eh wannan mutumin kirki ne, ya kamata a ƙyale shi ji karatu. Ba ya ƙyale ka ka zauna irin yadda haka nan aka koran mutum. Duk sanda ya zauna sai ya hanga ya ga waye sa bako, in ya ga bako ya kore shi, fita. Yana haka wata rana Imamun Nasa'i yana matashinsa, kuma yana matashinsa mutum ne mai sanya cancara gayu kamar da yadda matasa ake, a yi gayu, a yi kwalisa, a ya zo ya zauna, shi bai san waccan dokar ba ne ko menene, sai zo ya zauna. Imamun Nasa'i na hango shi, ya sha wasu kaya, ya yi ado, ya ce wancan fa. Aka ce wani yaro ne Ahmad, ce to a fita da shi, a fita da shi, tashi, ya kore shi, shi ka kara ganin ka nan. Ka ga ba kuma magana ka takarda. Ya riga ya abin. Kaddara ɗaya daga cikin ku ne na yawa haka. Yanzu in duba malamin da kai ni ka kuma da shi, yan ina yan agaji, ina yan ku fitar da shi, ka sake ganin ka nan. A kawai yaro ba mutunci, ka dinga kallo na haka. Ba ka kauta ido ba. Kaddara kai ne aka yi wa haka, aka fidda kai da ƙarfi aka tura ka bayan garin nan. Me za ka yi? Allah ya kiyaye ni. Ai sai da Allah yi. Kai, ai wanda aka ce na'ibin Mal Jafar din da kai shi mugun mutum. Kai, wallahi ba zan kai labari ba, kuma duk inda ya zauna sai ya zage ni. Fa ko kasa da ya wuce yana ana sa karatu na sai ya yi la'ana. Haka nake tsammanin zai zama da yadda na san halin mu. Amma mai Imamun Nasa'i yayi, sai ya zama na kullum sai ya zo, amma sai ɓoye bayan garu. A yi ta karatu yana rubutawa. Shi yasa yanzu in kai ne ɗalibi ne, ɗauko sunanin Nasa'i ka buɗa ka ga inda sunan Alharis ibn Miskin zai zo, ka ga ya zai faɗi cewa ya karɓi hadisin. Zaka ji ya ce akhbarana Al-Harith ibn Miskin qira'atan alaihi wa ana asma. Haka zai faɗa. Harith ibn Miskin ya ba mu na hadisi, ana karanta masa ina ji. Dan kada ka ɗauka yana zaune ne kamar da sauran ɗaliban suke zaune bayan katanga ne, dan amana ta ilimi sai ya bambance jinsa da sauran ɗalibai. Sai ya ce qira'atan alaihi wa ana asma, ana karanta masa ina ji. In ka koma tarihin sai ka ga me yasa yake faɗar haka, sai ka ga wannan kissa ce ta faru. To kaga da haka sai ya samu albarkar ilimin.
Na farko bai haramta kansa ilimin Al-Harith ibn Miskin ba. Ka je ka duba littafin sa Sunan al-Sughra al-Mujtaba, za ka ga hadisan Harith ibn Miskin. Ka duba al-Kubra, za ka ga hadisan sa. Wanda da yayi fushi ya tafi shikenan, wannan hadisan ya yi asara su kuma. Ya yi asara su. To haka nan zan ba mu wani misali har ila yau na Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam. Ibn Taymiyyah kowa ya ji tarihinsa, mun yi tarihinsa har wuri biyu a nan Kano, a Gadon Kaya da kuma masallacin Sheikh Abdul Wahab lokacin da aka buɗe shi. A wannan lokaci kun ji yadda 'yan bida'a, malaman bida'a suka sako Ibn Taymiyyah a gaba, wasu ma so suke su ga an yi masa hukuncin ridda, an yanke masa wuya. Ba irin kitififin da basu kulla masa, a sa shi a kurkuku, a kulle shi, a kawo shi gaban jama'a, a ce za a kure shi, ya kure su, a komar da shi, a ce a ɗauko wani sojan haya, wani Safiyuddin Hindi, shi ma a kawo shi, wani bai indi, shi ma Ibn Taymiyyah a kure shi, a ce a mai da shi. Haka aka yi tai yayi ta samu rayuwarsa gaba ɗaya daga kurkuku sai kurkuku, da ya fito sai ya koma, daga kamar yana fitowa ne don ya koma. Akwai wani alƙali ana kiran shi alƙali Ibn Makhluf, ba maliki ne, ya yi sa'ayi ya ga cewa an zubar da jini Ibn Taymiyyah, ba maliki ne. Kun san malikiya sun fi saurin zubar da jini a mazhabar malikiya, dan da nan ne ba wuya. An sha kai wa Ibn Taymiyyah gabansa, shine abokin rigima Ibn Taymiyyah, da shi za a je majalisar sarki ya faɗa a faɗa, ya faɗa Ibn Taymiyyah faɗa, kuma a jima an kai Ibn Taymiyyah sai a kawo shi kotun Ibn Makhluf wai zai masa shari'a. Ce za ka yi min shari'a, kai ne kuma abokin rikici na. Wacce shari'a ce ta baka dama an ta khasmi kuma kai ne mai min hukunci? Saboda haka shari'a ta iwa. Wata rana sai wani daga cikin manya-manyan kwamandojin al-Sultanin Nasir, shi sarkin da ake kai masa wannan ƙara, ƙararraki na Ibn Taymiyyah, yana ɗaure Ibn Taymiyyah. Cikin kwamandojinsa sai wani kwamanda ya yi yunƙuri sai ya masa juyin mulki, ya kama shi kulle. Waɗancan malaman fada ɗin da suke kai ƙara Ibn Taymiyyah gurin wancan sarki da aka kulle, sai suka dawo suka koma gindin kuma wannan sarki mai juyin mulki, duk inda ta faɗi shani. Saboda haka sai suka tare gindinsa kuma. Ana nan su shi kuma wannan da ya juyin mulkin azalimi ne, don haka mutanen gari sai suka yi bore. Saboda haka suka je aka yi bala'i, aka ƙwace mulkin, jama'ar gari suka ƙwace mulkin, aka fito da wancan aka dare shi kan kujerar mulki. Ga waɗannan kuma suna jikin wancan. Saboda haka yana fitowa sai ya tattara waɗannan miyagun malaman sai danna su a kurkuku, ya fito da Ibn Taymiyyah. To yana tunanin lokacin ɗaukan fasa yayi, sai ya kira Ibn Taymiyyah ya zo fada. Ce ashe waɗannan miyagun malamai ne, ban gane su ba sai yanzu, don haka ina son ka yi min fatawa a kansu. Kai da kaji ka san ba wai fi sabilillahi bane, ba fi sabilillahi bane. Yana tsammanin Ibn Taymiyyah shi ma yana kulle, yana so ga lokacin ramuwa yayi. Me kuke zata Ibn Taymiyyah zai yi? A abu ne ai za mu ce ai akar ai ran sarki ya daɗe, waɗannan ai na sha gaya maka, waɗannan ai miyagu ne. Mafi ƙarancin abin da zaka nema a ƙyale su kawai a cikin kurkuku, ai ta gana musu azaba. Ibn Taymiyyah ya ce to kaga waɗannan malamai ne, ya ce kuma malamai su ne zaman lafiyan gari, da su ne Allah Maɗaukakin sarki yake kare al'umma. Idan yau ka kashe malaman nan, to waye zai karantar da al'umma? Ka duba fa wannan magana. Sai Ibnu Makhlufa suna ciki fa, yana ta a kurkuku. Nan Ibnu Taymiyyah yana sa'ayi a sako shi. Yace malamai ne, kuma malamai ne.
Ya ce in ka kashe su, waye zai karantar da al'umma? Shi ne Ibnu Makhluf ya ce kai, Ibnu Taymiyyah nan mun yi kai kawo yadda za mu kashe shi, ba mu samu iko ba, yau gashi ya samu lakanmu a hannu, amma ya mana afuwa. Allah sai ƙara girma idan su. Nan da nan kuma jama'a sai suka ƙara gane cewa wannan malami ne na Allah. Abin da yake yi ba wai ƙoƙari yake yi ya ɓata mu wani ba, dan Allah yake abinsa. Sannan kuma ya nuna al'umma martaban malamai, duk da cewa malaman da cike suke da kurakurai, kun ji fa kurakuran su ba ƙananan kurakurai, amma ya nuna masa malamai ne suna da martaba ta malinta, a ƙyale su, a ƙyale su. Lokacin da Ibnu Makhluf ya mutu, Ibnu Qayyim ya rubu ya samu Ibnu Taymiya ya ce alhamdulillah, Ibnu Makhluf ya bar duniya. Yana so ya ga Ibnu Taymiya nuna farin ciki, Allah ya hutar da mu. Sai ce ya kake haka, ya kake haka, me yasa kake haka? Nan da nan sai ya tashi, ce mu je gidan iyalansa. Ya je musu ta'aziyya, ya ce kuma daga yau duk wani abu da kuke buƙata ko aiko ni zan ba ku. Wancan fa alƙalin da yake ta sa'ayi kansa ya zubar da jininsa. To wannan shine ɗabi'a, halaye ta masu zuciya, zuciya da take babba mai yalwa, hali na manyan mutane ba ƙanƙananan mutane ba. Don haka kamar yadda Ibnu Asakir yake faɗa, yake cewa luhumul ulama'i masmuma wa adatullahi fi hatki astari muntaqisihim ma'luma wa anna man atlaqa lisanahu fil ulama بالثلب بلاه الله قبل موته بموت القلب. Ibnu Asakir yake gaya mana, ya ce naman malamai ɗauke yake da dafi, wanda ce zai ci naman su zai ci dafi. Yace kuma Allah Maɗaukakin sarki al'adarsa ta gudana akan keta asirin dukkan wani wanda ya so zai ci zarafin malamai. Yace duk wanda ya saki harshensa da sukan malamai, to sai Allah ya jarrabe shi kafin ya mutu, sai Allah ya jarrabe shi da mutuwar zuciya. Shi yasa Ibn Mubarak, wancan malami da muka faɗa, mujahidi, attajiri, malami, yake cewa duk wanda zai wula kullu man istakhaffa bil ulama faqad khasira dunyahu wa akhiratahu. Duk wanda zai yi wulakanci ga malamai to ya asarar duniyarsa da lahira. Haka matsayin malamai yana da girma, ‘yan uwa. A ba yadda za a yi a ce malamai waɗanda su ne magada annabawa an riga an yi kwandemin ɗinsu, an zubar da su, an lalata su, kuma tafiyar al'umma ta yi kyau. Ko yaya suke, a riƙe su a haka, ko sun yi kuskure a yafe musu, babu wani wanda ba da kuskure. Sannan a guji ɗaukan maganganun malamai a junansu ana dukan abin ba da kyau. A guji kai ɗan ƙananan maganganu, ai an ji malam wanda ya ce kaza, aje ana akwai waɗanda aiki suke nan su kuma. Allah Maɗaukakin sarki ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa. Ai haƙuri na ɗau lokacin ku mai tsawo, amma matashiyar tana da muhimmanci, tsawonta yana da buƙatar sama da haka, amma babu yadda za mu illa mu taƙaita. Allah Maɗaukakin sarki ga abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa mu da ku gaba ɗaya, wanda kuma muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ina gama ba sai an ansa tambayoyi ba saboda lokaci ya tafi.
احترم الشيخ وبجله ولا تنس له فضلا وأعلن في الملا توقيره وما له من فضل، فذاك من شيمة أهل النبل. واصبر على جفوته ولتدع له، من ذا الذي منا العلي مكمله، إلا الذي بوحيه قد أكرمه، فإنه من كل عيب عصمه.